Danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kurum za ku ke samun abin da muke ɗorawa da ɗumi su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. A yau kuma za ku ji mu ɗauke da saƙon taya murna da farin ciki ga shahararren mawaƙin nan, wato Ado Isa Gwanja, a bisa samun ƙaruwa na ƴa mace da aka yi a gidansa. Ku biyo mu don jin cikakken rahoton.
Alkawar a soyayya kin sani akwai shaida, tabbatar da shi shine zobe. Wanda zai wuce jibi kin ga ya zamo tilas ne abunsa zai bi ta gobe.
Shahararren mawaƙi kuma ɗan wasa na barkwanci a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wato Ado Isa Gwanja. Cikin ikon Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya azurta shi da ɗiya mace. Yanzu dai ko ba komai, Ado Isa Gwanja ya zama baba.
Da ba sarki ne da kai ake nunawa.
Da fatan za ku taya shi murna, da fatan addu'ar Ubangiji ya raya masa abin da aka samu. Sannan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙarawa ita mahaifiyar jaririyar lafiya. Mu dai daga nan Taskar Al'umma mun ce Allah Subhanahu wa Ta'ala ya raye wannan jaririya, ya sa mai taimakon addinin Islamu ce, ya kuma sanya hafiza ce. To, amin summa amin shine abin da za mu faɗa. Za mu so mu samu comment ɗinku da kuma likes ɗinku da kuma sharing na videos ɗinku akan addu'o'inku ga wannan mawaƙi da kuma iyalinsa da wannan sabuwar jaririya da ta zo wannan duniyar a matsayin baƙuwa. Da haka dai muke ƙara cewa kar da ku manta ku danna subscribe ko kuma ku danna ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kurum za ku ke samun abin da Taskar Al'umma suke ɗorawa da ɗumi-ɗuminsu. Kuma muna ƙara muku albishir da cewa muna da al'amura masu ɗumi, masu zafi, musamman da suka shafi Kannywood industry kamar yadda take ɗaukan ɗumi a halin yanzu.
Tabbatar da sanki ko ta idaniya.
Gani nan tafi masoyi na baka lokaci. Murmushin ka ne yake cire min dukan kunci. Ga tufa na kawo gare ka don Allah zo ka ci.